Assalamu alaikum 'yan uwa Najeriya da ma kewaye gaba ɗaya. Ina mai gabatar muku da wannan cibiya tamu ta fassarar mafarki Herbal Medicine Center.
Mai ba da magani akan matsaloli da dama. Wannan cibiyar tamu tana nan a unguwar Tsamiya, gidan Kwano Kirfi, gida mai namba 129.
Kada ku manta, wannan magani namu ya kasance magani da al'umma da dama suna karɓa, kuma sa'an nan suna jin daɗi singi singi.
Ni da ke da kai da ku da ku ku zo gaba ɗaya.
Domin samun lafiya, mai lafiya ma'aboci ne, ji masu hankali, ko da wajen ibadar Allah.
Kada ka bari a baka labari. Ni dai gaskiya ba zan taɓa bari a ban labari ba, domin ya kasance lafiya tana da muhimmanci a rayuwa.
Yayi wannan magani namu mai suna Herbal Medicine Center, cibiyar mu, magungunan da take bayarwa akan matsala ta mafarki, mummunan mafarki haka, ko kuma matsala ta sihiri da aka kasa gane masa. Idan ka zo,
abin da zai zama labari.
Babu shakka zai zama labari. Idan kuma kana da buƙata, sai ka antaya mana kira a katin mu, gashi nan.
Fassarar mafarki Herbal Medicine Center ba iya nan muka tsaya ba. Duk wata cututtuka da kuka sani muna nan muna magance. Muna ba da maganinnuwa da yardar Allah kuma ana jin sauƙi.
Malam, sihiri aka yi ma? Ko aljanu aka turo ma? Ko ka kasuwa kake ta lalace? Zo cibiyarmu mai suna Fassarar Mafarki Herbal Medicine, matsalar ka ta kau.
Ga waɗanda suke nesa ba za su iya zuwa kusa da mu ba domin sun kasance suna nesa, za su iya magana da mu a wannan lambobin waya kamar haka.
08065723484 ko kuma 08103337187. Don neman ƙarin bayani sai ku wato ainihin kafto mana kira, mu kuma za mu sambaɗi wato kiran ku.
Domin mu je da me kuka zo. Ga masu son samun mu a YouTube, za ku iya san baɗawa YouTube, sa'an nan ku rubuta Fassarar Mafarki TV domin ku samu damar kallon irin shirye-shiryenmu yadda muke gudanarwa. Ko kuma a Facebook ku rubuta Fassarar Mafarki TV.
Sunana Saminu Ibrahim West, wanda nake fito muku a cikin fim ɗin Macen Sirri. Idan kuma kana kallon Arewa 24 za ka ganni a Sirrin Ɓoye. Ku kasance da Fassarar Mafarki Herbal Medicine Center. Na gode.
Assalamu alaikum ‘yan uwa. A ni sunana Ibrahim MZ, wanda aka fi sani da mai fassarar India a cikin harshen Hausa. Ku kasance tare da wannan tasha tamu mai suna Fassarar Mafarki Herbal Medicine.
Sunana Kilas, amanan horo ɗan mama. Ku kasance da Fassarar Mafarki Herbal Medicine.
Sunana Fati Azare, mai fitowa a cikin shirin Ke Duniya. Ku kasance da Fassarar Mafarki Herbal Medicine Center.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Sunana Muhammad Awal Abdullahi, wanda aka fi sani da Minasiya, mai fassara mafarki a gidan talabijin na Tauraruwa TV. Ranar Talata ƙarfe 8 na dare, ana maimaici ranar Asabar ƙarfe 3 na yamma. Sannan masu bibiyar tashar mu ko watan tagwayen tashoshinmu guda biyu, akwai Fassarar Mafarki TV a YouTube, akwai kuma Magani Media TV a YouTube. Tashar mu ta biyu mai suna Magani Media TV, mutane suna mana ƙorafi akan cewa kamar muna ba da asirai ko magunguna wanda kuma ana cewa a sha a ciki ko a yi rubutu da sauransu ko a yi tofi. To shi yasa na ga ya kamata a kawo hujjoji ko dalilai da aka samu a nassi wanda yake nuna cewa shan rubutu ya halitta, kuma ga magabata ma wanda suka yi bayani a kai. A bayan salati ga Annabi alaihi salatu wassalam ga godiya da kuma godiya ga Allah subhanahu wataala, a hujja ta farko shine Ibn Abbas, yadda Allah ya tabbata a gare shi, ya halitta shan rubutu don zamaninsa an samu wata mace wadda ciwon naƙuda ya kama ta, kuma ya ce a rubuta mata ayan Alƙur'ani, kuma ta sha ta warke. Ibn Qayyim al-Jauzi a cikin Zadul Ma'ad ya ce ya ga jama'a da yawa daga cikin salafus salihina sukan yi rubutu ayoyi na Alƙur'ani ko duka ko wani ba'ari daga ciki kuma su sha. Sannan Mujahid da Qatada da Imamu Ibn Qayyim da Imamu Ibn Taymiyyah duka Su ma sun yi magana akan shan rubutu. Sannan aka ce a cikin sharhin wani littafi da ake ce ma Majamu'a, sharhin Mu'azzab, aka ce lalle ya halitta a rubuta Alƙur'ani a wanke a ƙwarya ko kwano ko na makamancin wannan a sha domin warkar da jinya ko na makamancin wannan. Hassan al-Basri da Mujahidu da Ƙilabata da Auza'i suka ce babu laifi a iya shan rubutu. Ƙari Hassan shi ma da Imamul Bagawi da waɗansu wa'annan duka sun ce ya halitta a sha rubutu. Za ka iya rubuta Alƙur'ani ko da a jikin wani abu ne ma da ya halitta a ci wanda dai ba a wulaƙanta Alƙur'ani ba, a iya sha. Kuma babu laifi, in ji Shehul Islam Ibn Taimiyya a cikin Majmu'ul Fatawa, ya ce ya halitta a rubuta ma wanda bai da lafiya kamar aljanu sun shafe shi ko wani abu makamancin wannan, a rubuta mashi ayoyi na Alƙur'ani don a samu waraka daga Alƙur'ani. Sannan a iya sa rubutun wajen rubutun a sa tawada ko na makamancin wannan a wanke a bashi. Sannan muka duba Imam Ahmadu Ibn Hanbal, shi ma ya ce a iya shan rubutu babu laifi, saboda me? Cikin Alƙur'ani akwai waraka. Sannan muka duba aka ce lalle Alƙur'ani waraka ne, ko a rubuta shi duka ko wani sashe daga ciki, duka za ka iya rubuta ka yi, babu laifi akan wannan. In muka duba ma ayar da aka rubuta a wata mata ta sha ta warke shine qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa, ita aka rubuta mata a cikin suratul Fussilat aya ta 44. Babu laifi a rubuta Alƙur'ani a cikin waraka ne kuma shari'a ne. Imamu Ibn Hanbal da waninsa da Abdullahi bin Ahmad ɗansa kenan, duka sun ce shan rubutu babu laifi, saboda sun samu hadisi daga ɗan Abbas cewa lallai wata mata da wuya haihuwa ya same ta kamar watan kamar naƙuda kenan, aka rubuta mata aya ta sha. Ga abin da ma aka rubuta a wata ruwayan kenan: la ilaha illallahu alhalimu alkarimu subhanallahi rabbil arshil azimi alhamdulillahi rabbil alamin. Da aka rubuta mata wannan ayan ta sha, a take ciwon naƙuda ya zo mata kawai ya sauka, kuma Allah ya ba ta lafiya ta haihu. Saboda haka shan rubutu a nassan a hadisai da suka zo a cikin littattafai da dama kamar yadda muka kawo, shan rubutu ya halitta. Iyakar dai kai in ka ce bai halitta ba, wannan wata fahimta ka ce daban, amma duka dai mun kawo littattafai kamar yadda za ka iya zuwa kasuwa ka saye su, kuma za ka iya nazari a kansu. Sunana Muhammad Awal Abdullahi, kamar yadda aka fi sani da suna Mai Nasiha, mai fassara mafarki a gidan talabijin na Tauraruwa TV, ranar Talata ƙarfe 8 na dare, ranar Asabar ana maimaici ƙarfe 3 na yamma. Sannan muna ba ku dai haƙuri da yawan bugo waya da kuke wani lokacin ba ma ɗauka, ba wani abu ne saboda jama'a sun yawa. Channel ɗina yanzu ya kai aƙalla subscriber aƙalla 19,000. Sannan a nambobi na da nake da su ko layi da nake da su guda biyar, jama'a ina da aƙalla yanzu haka mutum aƙalla 5,000 a WhatsApp ɗina. Ba zan iya rabuwa biyu ko uku ba, ni bawa ne ba Allah ba ne. Saboda haka jama'a, in mutum ya bugo waya ba ɗauka ba, don Allah ai haƙuri. Muna ba mutane haƙuri. Kuma wasu abubuwa da kuka muna yi ba neman duniya ba ne, muna son mu nemi lahira da shi, saboda wala ajrul akhirati khairul lil ladzina amanu wa kanu taqun. Ladan lahira ta fi ladan duniya duk abin da zaka samu ga wanda suke da imani. Assalamu alaikum.